Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan safiya mai albarka. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amintar da mu, ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi. Kurakuranmu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mana. A marasa lafiyan cikinmu muna musu addu'a, Allah Ubangiji ya kara musu lafiya. Masu lafiya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karfafe su da kuma ainihin datar da su cikin dukkanin al'amuransu. Wannan takaitacciyar sako ce wato dangane da ta'aziyyan ɗan uwa ma'aifinmu, wato Sheikh Abubakar Giro Argungu. Muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa, ya sa ya huta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa da rahama, ya kai haske cikin kabarinsa. Da sauran maluma waɗanda suka rigaye shi gidan gaskiya, muna musu kyakkyawar addu'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta musu, ya sa aljanna ita ce makomarsu. ‘Yan uwana masu daraja, masu albarka, a wannan yanayi da muke ciki na jimami na rashin ɗaya daga cikin uba jagora, wato wanda yi wa utul ilma daraja. Allah ya ce yana ɗaga darajan waɗanda suka yi imani daga cikinku, waɗanda suke da ilimi kuma Allah yakan ɗaukaka darajojinsu. Malamai sun yi tifaki, babu ko saɓani, masu ilimi sun fi dukkanin sauranmu darajoji, sun fi dukkanin al'umma darajoji, sun fi masu imani daraja. Amma kamar yadda Al'imam Ibn al-Ashur yake cewa, malamai waɗanda suka yi ƙoƙarin aikata abin da Allah Ubangiji ya sanar da su a zukatansu na ilimi da ainihin karatu, da kuma ƙoƙarin tashiwa su karantar da al'umma don Allah. Waɗannan su ne malamai da ayar Allah take magana a kansu. Hakanar kuma akwai magana na a Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin a ƙarƙashin wannan ayar yake cewa humul ulama'ur rabbaniyun, su ne malamai masu renon al'umma, masu karantar da al'umma a bisa ga wato turba da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce su ne malamai Ahlus Sunnati wal Jama'a waɗanda suka gaji tafarkin annabta da magabata na ƙwarai. Da su Allah Ubangiji yake magana. Duk wani wato musulmi, wato ɗalib sunna da ɗan bidiya, inda yi adalci ya san Sheikh Abubakar Giro Argungu ya hidimta wa addinin Musulunci, ya yaɗa karatu da karantarwa kwararo lungu sako. Don haka Sheikh Abubakar Giro Argungu wato ya daga cikin maluma waɗanda suka cancanci a yaba musu a faɗin duniya baki ɗaya. Kuma malam yana fama da jinya da ya yi, wanda wannan jinyar ta kai ga har malam ya dinga fita ƙasar waje, Egypt, domin ganin likita da neman magani na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da shi ya ba shi waraka. To amma barazana da yake tinkaran al'umma shine duk lokaci da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗauke wani malami, lafiya. Duk lokacin da Allah ya ɗauki wani malami, to Allah Ubangiji baya sake bawa al'umma wani malamin makamancinsa. Kamar yadda manzo Allah yake cewa za a wayi gari Allah ya ɗauke ilimi a duniya, a wayi gari babu karatu. Sai manzo Allah ya ce ba wai lokaci ɗaya ne Allah zai tashi kawai ya shafe Alƙur'ani da ilimi a zukatan al'umma ba. Ba zare shi Allah zai yi ka wayi gari ka yi karatu ka tashi ka ji ka dawo jahili ba. Yadda Allah zai ɗauki ilimi, manzo Allah ya ce, innama yaqbidul ilma bi qabdil ulama.
Allah zai ɗauke ilimi ne ta hanyar wato ainihin ɗauke maluma, wato ta hanyar ɗaukar rayukan maluma. Duk wani malami da ya rasu, shikenan ba za a sake samun wani makamancin shi ba ko wani makwatancin shi ba. Babil misali, lokacin da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya rasu, har yau duniyar musulunci bai sake samun makamancin shi ba, kuma har illa masha Allah ba za a samu ba. A Sheikh Muhammad Awal Adam Albani shi ma ya zo ya rasu, ba sake samun kamansa ba. Kai ba ma su ba, ka ɗauki ulama'ul mutakaddimun nan kusa, ba mutakaddimun ba ba'id ba, qarib nan kusa. Misali ɗauki Shehul Islam Ahmadu bin Abdullahi bin Taimiyya, tun da ya rasu ba sake samun kamansa ba. Haka nan kuma Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya rasu, ba sake samun kamansa ba. Haka nan za a yi ta yi duk lokaci da wani malami ya rasu, to ba za a sake samun wani malami wato ainihin makamancinsa ba. To a haka Allah Ubangiji zai ɗauke ilimi daga ainihin guraren makaranta. Wanda wannan ɗauke ilimi da aka ce za a yi, wato malamai sun kai kawo akan wannan hadisin, kamar yadda Sheikh Abdulrahman Abu Shuwaib yake cewa a ƙarƙashin wannan hadisin ya kawo fahimta da kuma bayani wadda yake da wato hatsari ƙwarai da gaske, wanda yake nuna cewa Annabi ya ce za a ɗauki ilimi, za a bar makaranta. Haka nan Usman bin Fodiyo ya yi bayani dangane da yanayin ɗauke ilimin nan, har a wayi gari a bar muku makaranta ba malamai ba. Yanzu kun san wato malamai suna da karanci, makaranta ne da masu wa'azi su suka fi yawa, amma asalin malamai babu su yanzu. Sai an yi da gaske ake samun malamai, cikakkun malamai. To wannan zamani da muke ciki, idan kuka lura hali da ake ciki yanzu, wato mun fara gangarawa da tinkaran wannan yanayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi. Allah zai ɗauke maluma ya dinga wato ɗaukar rayukansu har a waye gari babu maluma a sakankaninmu, jahilai sai su naɗa kansu maluma. Kuma manzo Allah ya ce kiyama ba ta taɓa tsayawa sai an yi waye gari babu malami ko guda ɗaya, malamin Allah wanda yake shiryar da al'umma ta farkin tsira. Sai a bar ku da dujjalai jahilai suna da kansu maluma, su kan membara suna dawa da karantarwa, su ɓata kuma su ɓata, dama can ɓatattun ne kuma su ɓata. To mu muna tsari kada Allah ya nuna mana wannan lokacin. Dan waɗannan maluma da suka saura mana, Allah ya ba mu ikon amfanuwa da su kafin wancan lokacin. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar mana da makoma mafi alkhairi. Kuma wannan ƙalubale ne ga sauran ɗalibai ire-ire na da waɗanda za su zo bayana. Yanzu kamata ya yi mu tashi mu yi karatu, karatu na gaskiya, mu daina yaudaran kawo kanmu, mu daina barin duniya ta sa mana yaudara da girman kai. Ran da ka fara kiran mutum malam, sheikh, ko ya ga ya fara riƙe sifika, ko ya fara tsayuwa gaban al'umma yana karantarwa, to shi ma daga wannan lokacin ya dawo malami, wato shi ma an naɗa shi ya dawo malami, to ya girmi karatu. Kuma alhalin matsala 'yar kankanuwa su zo ta ba shi wahala, ya gagara ta halilinta, ya dinga zara ido. Ƙarshe ma wani zai da ya dinga fatawowi da jahilci da kuskure, ya dinga batarwa. Muna addu'a Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta malumanmu, daga malamanmu magabata har na zamani na, Allah ya ji kansu da rahama. Waɗannan da suka shawara mana, muna addu'a Allah Ubangiji ya sa su cika da imani, Allah Ubangiji ya tsare mana su, ya kuma ainihin kai haske cikin kaburburan waɗanda suka rasu. Allah ya kintsan mana da waɗannan, ya ba mu ikon shirya daga gare su. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.